In Allah ya jarabtu ya hukunta ina da kingin shan ruwa gaba, in na hita, abin da nake fata kuma ina roƙo ga da gare ku ƙarƙashin hukuma ku 'yan sanda. In Allah ya sa ina da kingin shan ruwa gaba na fita, abin da nake fata in tuba in daina kwata-kwata.
Har yanzu baka tuba ba dai tukunna, sai ka fita daga
Abin da nake roƙo in tuba, na tuba yanzu, na tuba ga zuciyata.
Saboda 'yan sanda sun kama ka?
Ba wai ma ko da sun kama ni ba, na tuba, ba zan ƙara ba har abadan abada.
To yanzu su mutanen da ka kashe ya za a yi kenan? Sunan da ake?
Ɗayan sunana 'Yar Bishiya.
'Yar Bishiya.
Eh.
Shekara ka nawa?
Shekara ta 28.
28.
Eh.
A ina kake da zama?
A inda nake da zama a Saurari Sabuwar Unguwa Wala, ƙarƙashin ƙaramar hukumar Jibiya.
To ga ka an kamo ka, an kawo ka hedikwatar 'yan sanda. Me kai?
Eh.
Laifin me ake zargin ka?
Laifin da ake zargina da shi, ɗan ta'adda da ke cikin ƙaramar hukumar abin gannan, ɗan ta'adda ake zargi, ana zargina da ɗan ta'adda.
Kai da gaske ɗan ta'addan ne kai?
Wani?
Eh.
Domin Allah yallaɓai, ni ba ɗan ta'adda ba ne.
To menene kai?
Ana dai zargina, domin Allah, ana zargina da ɗan ta'adda ne.
To a wacce daba kake?
Ina a daba abin gannan Uzairu, yaron ɗan ƙarami.
Ɗan ƙarami.
Eh.
To yanzu aƙalla ba a ƙasar ba, a cikin wannan daba kun kai hare-hare a ina da ina?
To, mun kai hari a nan wajen Jibiya, abin gannan Maraba, Ɗanɗaran nan, wajen Sabuwar Ɗandume, sai wajen nan wajen Ɗan Musa, wajen abin gannan wasu garuruwan mance sunansu nake yi.
Ka ce kun je Sabuwa.
Eh.
Ka ce kun je Ɗandume.
Mun je Sabuwa, mun je Ɗandume.
Ka ce kun shiga Batsari.
Eh.
Kun je Faskari ma ka ce.
Mun je Faskari.
Ka ce kun je Kurfi, haka ne?
Mun je Kurfi.
To aƙalla ba a ƙasar ba, a wannan hare-haren da kuka yi, kai aƙalla mutum nawa ka kashe?
Aƙalla ni mutum 15 na kashe.
Wanda kake tunani ka kashe?
Eh.
To bindiga kuma fa, wa yake baka bindiga?
Uzairu.
Wace irin bindiga ce?
Domin Allah yallaɓai, mai batir ce.
Mai batir. Akwai suna da AK-47?
Domin Allah yallaɓai, suna da ita, amma ni ban taɓa riƙe ta ba, ba a taɓa bani ita ba.
To da mai batir kai kake harbi?
Eh.
To yanzu in kun je me kuke ɗauka?
Domin Allah muna ɗauka awaki, shanu.
Na mutane?
Eh.
Banda shiga gidajensu da kuke yi?
Domin Allah ban shiga, ba mu shiga gidaje.
To kuna yin kidnapping, sata da garkuwa da?
Ba mu Kidnapping domin Allah.
To yanzu da dubunka ta cika me za ka ce?
To yanzu abin da zan ce yallaɓai ɗaya ne.
Da dukiya da kuka kwasa da ta'addanci, kuma ga ka kai ɗan cikin gari ne ko?
Eh.
Kai a cikin gari kake, ɗan Jibiya ne?
A cikin gari nake, ni ɗan ƙauyen Jibiya ne, ba cikin Jibiya nake ba.
Kuma ka bi ɓarayi can kuke ta addaba al'umma 'yan uwanka, sai da yanzu dubunka ta cika aka kama ka.
Eh.
To mun gode.